Shirin za ku ji kwana guda ya rage a kammala taron sauyin yanayi, sai dai har yanzu ba a cimma matsaya kan kuɗaɗen magance matsalar ba. Harin makamai masu linzami da jirgin yaƙi da aka kai ya hallaka mutane huɗu da jikkata 20 a Lebanon. A karon farko cikin watanni, tawagar kayan abinci na agaji ta isa sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam a ƙasar Sudan. A filin Lafiya Zinariya za ku ji bayanin likita kan yadda ya kamata iyaye su kula da yara a lokacin hunturu.
A tabbatar da tsaftar muhalli, tagogi an goge, an cire yana, iska ya zamanto ba ƙura, sannan kuma jariri yana buƙatar ɗumi. Saboda haka sai a kasance an samar da wannan ɗumamewar yanayin ɗakin da jariri yake ciki.
To amma bari mu fara da labaran duniya. Yayin da ya rage kwana guda a kammala taron sauyin yanayi na COP29 a birnin Baku na Azerbaijan, an shafe daren jiya ana ƙoƙarin cimma matsaya kan adadin kuɗin da ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki za su baiwa ƙasashe masu tasowa domin magance matsalar sauyin yanayin. An dai alkawarin fitar da sabon daftarin yarjejeniya kan taron da safiyar yau Asabar, sai dai kuma abin ya gagara. Daftarin baya dai da aka fitar ya nuna ƙasashe masu arziki za su biya dala biliyan 2.5 zuwa shekarar 2035 domin magance matsalar, sai dai kuma hakan bata samu ba, inda mambobi suka soki lamarin. Wani mummunan harin makamai masu linzami da jirgin yaƙi sun faɗa ginin farar hula mai hawa takwas a tsakiyar birnin Beirut na Lebanon. Kafar yaɗa labaran Lebanon ɗin ta rawaito mutane huɗu sun rasu, wasu sama da 20 kuma sun jikkata a lokacin harin. Muhammad Zain na daga cikin waɗanda suka shaida yadda lamarin ya faru.
Fell into this building and it broke it completely. This is
Ya ce ya faɗa ne kan wannan ginin sai ya rushe baki ɗaya, wannan shine abin da muke gani a kowace rana. Hotuna da bidiyo da aka yada a shafukan sada zumunta sun nuna yadda wani harin na daban ya faɗa yankin Basta mai cunkoson jama'a, inda mutane 60 suka mutu. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya ci gaba da naɗin manyan muƙaman gwamnatinsa, cikinsu har da 'yan majalisar Republican Lori Chavez Redimer da aka naɗa sakatariyar ƙwadago, sai kuma tsohon ɗan wasan Amurka Dave Weldon da aka naɗa shugaban hukumar lafiya matakin farko, sai kuma Dr. Marty Makary a matsayin kwamishinan hukumar kula da ingancin abinci da magunguna. Trump kuma ya zaɓi tsohon ɗan ƙwallon Amurka Scott Turner a matsayin sakataren gidaje da kuma raya birane da karkara. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce yana sa ran nan ba da jimawa ba dubban sojin Koriya ta Arewa za su yi maci iyakar Rasha da yankin Kursk domin shiga Ukraine. Da yake jawabi a ziyarar da ya kai Fiji, Mr. Austin ɗin ya ce suna samun sahihan bayanai kan yadda ake baiwa sojin horo na musamman.
There are some 10,000 or so North Korean soldiers in the Kursk.
Ya ce akwai akalla sojojin Koriya ta Arewa 10,000 da aka tura yankin Kursk, ana ba su horo kuma matsayin musaya tsakanin ƙasashen biyu na man fetur da makamai masu linzami. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Japan ta wallafa sakamakon binciken da ta gudanar bayan tambayar mutane dalilin da ya sa ba su yi aure ba ko kuma ƙarfafawa musu gwiwar fara tara iyali. Kashi 2 cikin mutane 18,000 ba su yi aure ba sun ce ba su da hanyar da za su bi domin samun abokan zama. Wannan adadin kuma sun ce ba su da ƙwarin gwiwar tunkarar wani ko wata da sunan aure. An dai samu raguwar haihuwa a Japan, lamarin da ke shafar yawan al'ummarta. Sai dai jami'ai sun ce mutane ba su da masaniya kan cibiyoyin haɗa aure waɗanda aka buɗe a matakan jiha da ƙananan hukumomi domin taimakawa masu aniyar yin auren. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To sai kuma rahotanni. A karon farko cikin watanni, tawagar kayan agaji ta isa sansanin Zamzam na Sudan, inda aka ayyana samuwar fari a cikin watan Agusta. Sansanin da ke arewacin Darfur ya zamo mafakar dubban mutanen da yaƙin da ake yi tsakanin sojin Sudan da mayaƙan RSF ya kora daga gidajensu. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ne ya ɗauki nauyin kai tallafin. A cewar shirin, akwai ƙarin ayari biyu na kayan tallafi da ake sa ran za su isa yankin nan ba da jimawa ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce manyan motoci fiye da 700 ɗauke da kayan abinci da sauran kayan agaji sun doshi yankin da ake fama da yunwa a Sudan. Kakakin shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya, Annabel Symington, ta shaidawa BBC cewa jama'a.
Da ke yankin sun yi farin cikin samun labarin zuwan kayan abincin gare su domin suna cikin matsanancin hali.
Step for us and one that we hope we're going to see replicated, because ultimately that is what we need.
Ta ce hakika wannan ci gaba ne gare mu, kuma za mu tabbata hakan ya ɗaure domin abin da muke so kenan.
Two, as well as areas determined by famine has already confirmed and 13 other areas across the country where it's also at risk of slipping.
Muna fatan ganin ayarin kayan abinci na isa Zamzam da kuma sauran sassan Sudan da ake fama da yunwa. Yanzu dai an riga an tabbatar da cewa ana fama da yunwa a Zamzam, kuma akwai wasu sansanin 'yan gudun hijira har 13 da ake fuskantar barazanar yunwa a sassan ƙasar. Kwanan nan ne gwamnatin Sudan ta bayar da izinin amfani da wata mashiga da ke kan iyakar Darfur da Chadi domin shigar da kayan agaji ga mabukata waɗanda yanzu haka aka ayyana cewa suna cikin matsanancin halin yunwa.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To idan shirin namu ya nufi Najeriya, ma'aikatar tsaro a ƙasar ta ce ta soma fitar da wani tsari domin ganin an inganta tsaro a yankin kudu maso gabashin ƙasar. Ministan tsaron Najeriya Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ya gudanar da ziyarar aiki zuwa yankin, inda ya tattauna da masu ruwa da tsaki na ƙabilar Igbo. Jim kaɗan bayan kammala taron, ministan ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani ta wayar tarho.
Na farko dai na je in ga sojojinmu domin musu godiya da ƙoƙarin da ake domin matsalolin da suke faruwa a can sun yi sauƙi. Ko zaman dirshan na ran Litinin za ka ga cewa yanzu bai fi local government huɗu ko biyar ba ake wannan zama. Daina kuma ana ci gaba da aiki na ran Litinin nan. Kuma fitintunin da suke nan wuraren an samu shawo kansu da yawa. To na je in ga sojojin musu godiya, in ƙara musu ƙarfin gwiwa domin su kawo ƙarshen abin. Sannan kuma in tattauna da su shugabannin wannan yanki. Akwai wakilan gwamnonin duka biyar sun zo, sannan akwai manyan sarakunansu, akwai kuma dattijai da samari da 'yan ƙungiyoyi na duka ɓangaren.
To wane saƙo kuka je ma waɗannan mutane na yankin kudu maso gabashin Najeriya da shi?
Saƙon da na je musu da shi shine wannan abun ya yi yawa kuma yana kashe tattalin arzikin yankinsu kuma yana jawo matsaloli da yawa. Saboda haka muna ba da shawara a duba a haɗu gaba ɗaya da gwamnati da sarakuna da samarin gari da kuma wato civil society organization a dunkule wuri ɗaya, society gaba ɗaya, a ga yadda za a yi faɗa da rashin tsaro da yake wurin.
To su ya suka karɓi wannan bayanai naku?
A'a, sun karɓa da kyau kuma sun ba mu shawarwari muhimmai na yadda aikin zai tafi tare, kuma sun yarda in za a haɗu gaba ɗaya da gwamnatin tarayya da ta jiha da sarakuna da samarirrika na gari a yi aiki tare, to za a kawo ƙarshen tashin hankalin da yake faruwa a wuri.
Sau tari shugabannin al'umma a wannan yanki na kudu maso gabashin Najeriya sukan ji shakkar sa baki ko bayar da gudunmawa ta fuskar matsalar tsaron nan da ke damun su. Fargaba?
Eh, gaskiya ne mun gaya musu saboda akwai a yankin mutanen da suka zo suka yi bayani na yanda ake propaganda ana hura mutane kunne akan su ƙi gwamnati kuma su ƙi gwamnatin tarayya. Sun yi bayani da yawa na yanda za a gyara wannan propaganda saboda ba gaskiya ba ce. Akwai wanda ya fito ma ya ce ga bidiyoyi da ake ɗorawa kwanan nan, abubuwan da suka faru shekara 4, shekara 5 da suka wuce, sai a ɗora don a tsorata mutane kar su zo gida Kirsimeti. Kuma wurinsu yanzu ya samu tsaro kuma suna da buƙatar 'yan uwansu su zo wannan Kirsimeti, amma saboda tsirarin da suke tunzura mutane su suke ɗora wa'annan suna ta propaganda. So sun gane wannan propaganda kuma an tsara yadda za a yi maganin propagandar, kuma sun tabbatar cewa shugaban ƙasa yana da niyya mai kyau ta kawo ƙarshen tashin hankalin da yake faruwa wajensu da kuma gwargwadon yi musu aiki a ɓangaren su.
To ku ya gamsuwar ku take game da wannan tattaunawa taku da su shugabannin al'umma na yankin kudu maso gabashin Najeriya?
Gaskiya an yi maganganu na gaskiya masu zurfi, an ɗau lokaci ana tattaunawa kuma an fahimci juna, kuma na tabbatar da cewa da gaske kowa yake kuma kowa abin ya ishe shi, saboda yawancinsu manya-manyan 'yan kasuwa ne Kuma wannan abubuwan da suke faruwa suna hana su kasuwancinsu da ci gaban yankinsu.
Ministan tsaron Najeriya Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar kenan. To har yanzu muna Najeriya, inda wani dattijo a arewacin ƙasar ya nuna damuwa kan yadda mahukunta a Najeriya ke ƙoƙarin hana al'umma faɗin albarkacin bakin su. Tsohon gwamnan jihar Kaduna a lokacin mulkin soja, Kanar Ɗangiwa Umar Mai Murabus, ya ce irin abin da ya faru da wata matashiya a jihar Sokoto wacce aka kama bayan fitar da wani bidiyo na sukar gwamnati abu ne da ya saɓawa ƙa'ida. A hirarsa da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko, Kanar Ɗangiwa Umar ɗin ya yi barazanar kai gwamnan Sokoto zuwa kotun hukunta manyan laifuka ta ICC idan har wani abu ya samu matashiyar.
Kowa dai ya san irin bala'in da jama'a suke ciki yau na rashin tsaro da fatara, ba dai kamar nan arewa ta yamma. To abin da na lura da shi shine cewa kamar mutane ba su damu da abin da ke faruwa ba. Ina wannan maganar cewa shugabanni, akwai wata yarinya da na ga ta fito tana nuna cewa gaskiya Sokoto mutane na cikin irin wannan bala'i na rashin tsaro. Allah ya taimaka aka samu irin wannan yarinyar da za ta fito ta yi magana ta nuna cewa ga abubuwan da ke damuwar jama'a, sai ka ji an ce wai yarinyar nan ana nan gwamnati Sokoto tana sa ana kama ta, ana dukanta, ana kiran mutane su ne mata ƙazafin cewa wai ita take haddasa fitina a cikin ƙasar Sokoto. To Sokoto mutane sun gane cewa waɗanda ke haddasa fitina ai su Bello Turji ne, su Dogo Gide, wannan bandits ɗin nan dai da masu kidnapping. To maimakon a ta san
To kamar kai yanzu me kake so ka ga an yi ma ita wannan matashiya?
abin da nake so, yana kira ga gwamnati Sokoto cewa ta rabu da wannan yarinya. Daular Usmaniya da ake cewa an shimfiɗa su a kan irin wannan gwagwarmaya da su Shehu Usman Dan Fodio suka yi. Yarinya ta fito ta ga mutanen suna fama da matsaloli irin wannan na kidnapping da banditry, ta sadaukar da ranta ta yi magana. Wannan magana ta yana yawa waɗannan 'yan bandits ɗin da kidnappers nan su kama ta. To maimakon bandits su kama ta yau, sai a ce gwamnati Sokoto za ta kama ta. Wallahi idan wani abu ya faru da yarinyar nan, wallahi tallahi sai mun kai su kotu duniya, ko ICC, hukunta manyan laifuka.
Wato kotun hukunta manyan laifuka ta duniya, wato ICC.
Ya kamata a gane cewa mutane suna cikin halin kaka nake suna haƙuri. To an samu yarinyar da za ta fito ta yi magana don a gyara, sai a ce wai take haddasa fitina. Sannan kuma yanzu an fara wani wasan kwaikwayo, ana kiran mutane daga IDP camps, wai suna magana cewa yarinyar nan tana gaya musu cewa su je su ɓata kayan gwamnati. Kowa ya ga tana fitowa tana magana cewa don Allah don Annabi a kawo musu taimako. To maimakon a haska ma gwamnati Sokoto fitila ga irin wannan abubuwan da ke faruwa, to sai a ce yarinya take haddasa fitina. Su ke haddasa fitina? Yau shekara 10 mutanen Sokoto, mutanen Zamfara, mutanen Northwest dai generally suna cikin wannan bala'i. An samu yarinya ta fito hazika tana magana, sannan a ce wai take laifi. To ina ba gwamnati Sokoto shawara da kuma duk wasu gwamnatoci na arewa da ke da niyyar su yi wannan abin da ake a Sokoto, cewa wallahi muna kallon abin da ke faruwa. In wani abu ya faru da yarinyar nan, wallahi wallahi ba za mu ƙyale gwamnati Sokoto ba. Abin ya ishi mutane.
Amma ka yi gwamna a lokacin mulkin soja, wataƙila za a ce kamar kana neman ka tunzura jama'a ne kai ma.
Malam Aliyu, bana tun ai shirun da muka yi duk yau shekara wajen 10 muna shiru. Ai muna kira ga jama'a cewa jama'a kada su yi wani abu na ɓata kayan gwamnati, kada su yi wani abu wanda zai keta doka.
Kamar kai ka gamsu da yadda gwamnoni musamman a yankin arewacin Najeriya ke mulkar jama'a?
Wallahi ban yadda ba. Kuma ni na zauna na yi tunani cewa shin wai me ya amfanin ma gwamnati ga jama'a yau? Malam Aliyu, ka zo ka je makarantun ne ka ga yadda yara suke zaune a ƙasa. Amma ka ga yadda ake shari'u, in ka tambaya yau ina gona yake, sai ka ji an ce a gona yana China, a ai gona yana Dubai. In yana Najeriya kuma ina gona? Ba wai duk su duka gonan nake cewa ba, amma sai a ce maka wai yana Abuja. To me amfanin mulkin wai? Yau mutane ba su iya zuwa gona, yunwa na kashe mutane, suna cikin halin kaka nake.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna a lokacin mulkin soja, Kanar Ɗangiwa Umar Mai Murabus kenan.
A cikin shirin za ku ji kwana guda ya rage a kammala taron sauyin yanayi, sai dai har yanzu ba a cimma matsaya kan kuɗaɗen magance matsalar ba. Harin makamai masu linzami da jirgin yaƙi da aka kai ya hallaka mutane huɗu da jikata 20 a Labanin. A karon farko cikin watanni, tawagar kayan abinci na agaji ta isa sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam a ƙasar Sudan. A filin Lafiya Zinariya za ku ji bayanin likita kan yadda ya kamata iyaye su kula da yara a lokacin hunturu.
A tabbatar da tsaftar muhalli, tagogi an goge, an cire yana, iska ya zamanto ba ƙura, sannan kuma jariri yana buƙatar ɗumi. Saboda haka sai a kasance an samar da wannan ɗumamewar yanayin ɗakin da jariri yake ciki.
To amma bari mu fara da labaran duniya. Yayin da ya rage kwana guda a kammala taron sauyin yanayi na COP29 a birnin Baku na Azerbaijan, an shafe daren jiya ana ƙoƙarin cimma matsaya kan adadin kuɗin da ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki za su baiwa ƙasashe masu tasowa domin magance matsalar sauyin yanayin. An dai alkawarin fitar da sabon daftarin yarjejeniya kan taron da safiyar yau Asabar, sai dai kuma abin ya gagara. Daftarin baya dai da aka fitar ya nuna ƙasashe masu arziki za su biya dala biliyan 2.5 zuwa shekarar 2035 domin magance matsalar, sai dai kuma hakan bata samu ba, inda mambobi suka soki lamarin. Wani mummunan harin makamai masu linzami da jirgin yaƙi sun faɗa ginin farar hula mai hawa takwas a tsakiyar birnin Beirut na Lebanon. Kafar yaɗa labaran Lebanon ɗin ta rawaito mutane huɗu sun rasu, wasu sama da 20 kuma sun jikkata a lokacin harin. Muhammad Zain na daga cikin waɗanda suka shaida yadda lamarin ya faru.
Fell into this building and it broke it completely. This is
Ya ce ya faɗa ne kan wannan ginin sai ya rushe baki ɗaya, wannan shine abin da muke gani a kowace rana. Hotuna da bidiyo da aka yada a shafukan sada zumunta sun nuna yadda wani harin na daban ya faɗa yankin Basta mai cunkoson jama'a, inda mutane 60 suka mutu. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya ci gaba da naɗin manyan muƙaman gwamnatinsa, cikinsu har da 'yan majalisar Republican Lori Chavez Redimer da aka naɗa sakatariyar ƙwadago, sai kuma tsohon ɗan wasan Amurka Dave Weldon da aka naɗa shugaban hukumar lafiya matakin farko, sai kuma Dr. Marty Makary a matsayin kwamishinan hukumar kula da ingancin abinci da magunguna. Trump kuma ya zaɓi tsohon ɗan ƙwallon Amurka Scott Turner a matsayin sakataren gidaje da kuma raya birane da karkara. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce yana sa ran nan ba da jimawa ba dubban sojin Koriya ta Arewa za su yi maci iyakar Rasha da yankin Kursk domin shiga Ukraine. Da yake jawabi a ziyarar da ya kai Fiji, Mr. Austin ɗin ya ce suna samun sahihan bayanai kan yadda ake baiwa sojin horo na musamman.
There are some 10,000 or so North Korean soldiers in the Kursk.
Ya ce akwai akalla sojojin Koriya ta Arewa 10,000 da aka tura yankin Kursk, ana ba su horo kuma matsayin musaya tsakanin ƙasashen biyu na man fetur da makamai masu linzami. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Japan ta wallafa sakamakon binciken da ta gudanar bayan tambayar mutane dalilin da ya sa ba su yi aure ba ko kuma ƙarfafawa musu gwiwar fara tara iyali. Kashi 2 cikin mutane 18,000 ba su yi aure ba sun ce ba su da hanyar da za su bi domin samun abokan zama. Wannan adadin kuma sun ce ba su da ƙwarin gwiwar tunkarar wani ko wata da sunan aure. An dai samu raguwar haihuwa a Japan, lamarin da ke shafar yawan al'ummarta. Sai dai jami'ai sun ce mutane ba su da masaniya kan cibiyoyin haɗa aure waɗanda aka buɗe a matakan jiha da ƙananan hukumomi domin taimakawa masu aniyar yin auren. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To sai kuma rahotanni. A karon farko cikin watanni, tawagar kayan agaji ta isa sansanin Zamzam na Sudan, inda aka ayyana samuwar fari a cikin watan Agusta. Sansanin da ke arewacin Darfur ya zamo mafakar dubban mutanen da yaƙin da ake yi tsakanin sojin Sudan da mayaƙan RSF ya kora daga gidajensu. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ne ya ɗauki nauyin kai tallafin. A cewar shirin, akwai ƙarin ayari biyu na kayan tallafi da ake sa ran za su isa yankin nan ba da jimawa ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce manyan motoci fiye da 700 ɗauke da kayan abinci da sauran kayan agaji sun doshi yankin da ake fama da yunwa a Sudan. Kakakin shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya, Annabel Symington, ta Ta shaidawa BBC cewa jama'ar da ke yankin sun yi farin cikin samun labarin zuwan kayan abincin gare su domin suna cikin matsanancin hali.
Step for us and one that we hope we're going to see replicated, because ultimately that is what we need.
Ta ce hakika wannan ci gaba ne gare mu, kuma za mu tabbata hakan ya ɗaure domin abin da muke so kenan. Muna fatan ganin ayarin kayan abinci na isa Zamzam da kuma sauran sassan Sudan da ake fama da yunwa.
13 other areas across the country where it's also at risk of slipping.
Yanzu dai an riga an tabbatar da cewa ana fama da yunwa a Zamzam, kuma akwai wasu sansanin 'yan gudun hijira har 13 da ake fuskantar barazanar yunwa a sassan ƙasar. Kwanan nan ne gwamnatin Sudan ta bayar da izinin amfani da wata mashiga da ke kan iyakar Darfur da Chadi domin shigar da kayan agaji ga mabukata waɗanda yanzu haka aka ayyana cewa suna cikin matsanancin halin yunwa.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To idan shirin namu ya nufi Najeriya, ma'aikatar tsaro a ƙasar ta ce ta soma fitar da wani tsari domin ganin an inganta tsaro a yankin kudu maso gabashin ƙasar. Ministan tsaron Najeriya Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ya gudanar da ziyarar aiki zuwa yankin, inda ya tattauna da masu ruwa da tsaki na ƙabilar Igbo. Jim kaɗan bayan kammala taron, ministan ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani ta wayar tarho.
Na farko dai na je in ga sojojinmu domin musu godiya da ƙoƙarin da ake, domin matsalolin da suke faruwa a can sun yi sauƙi. Ko zaman dirshan na ran Litinin za ka ga cewa yanzu bai fi local government huɗu ko biyar ba ake wannan zama. Daina kuma ana ci gaba da aiki na ran Litinin nan. Kuma fitintunin da suke nan wuraren an samu shawo kansu da yawa. To na je in ga sojojin, musu godiya, in ƙara musu ƙarfin gwiwa domin su kawo ƙarshen abin. Sannan kuma in tattauna da su shugabannin wannan yanki. Akwai wakilan gwamnonin duka biyar sun zo, sannan akwai manyan sarakunansu, akwai kuma dattijai da samari da 'yan ƙungiyoyi na duka ɓangaren.
To wane saƙo kuka je ma waɗannan mutane na yankin kudu maso gabashin Najeriya da shi?
Saƙon da na je musu da shi shine wannan abun ya yi yawa kuma yana kashe tattalin arzikin yankinsu kuma yana jawo matsaloli da yawa. Saboda haka muna ba da shawara a duba a haɗu gaba ɗaya da gwamnati da sarakuna da samarin gari da kuma wato civil society organization, a dunkule wuri ɗaya, society gaba ɗaya, a ga yadda za a yi faɗa da rashin tsaro da yake wurin.
To su ya suka karɓi wannan bayanai naku?
A'a, sun karɓa da kyau kuma sun ba mu shawarwari muhimmai na yadda aikin zai tafi tare, kuma sun yarda in za a haɗu gaba ɗaya da gwamnatin tarayya da ta jiha da sarakuna da samarirrika na gari a yi aiki tare, to za a kawo ƙarshen tashin hankalin da yake faruwa a wuri.
Sautari shugabannin al'umma a wannan yanki na kudu maso gabashin Najeriya sukan ji shakkar sa baki ko bayar da gudunmawa ta fuskar matsalar tsaron nan da ke damun su. Fargaba?
Eh, gaskiya ne, mun gaya musu saboda akwai a yankin mutanen da suka zo suka yi bayani na yanda ake propaganda ana hura mutane kunne akan su ƙi gwamnati kuma su ƙi gwamnatin tarayya. Sun yi bayani da yawa na yanda za a gyara wannan propaganda saboda ba gaskiya ba ce. Akwai wanda ya fito ma ya ce ga bidiyoyi da ake ɗorawa kwanan nan, abubuwan da suka faru shekara 4, shekara 5 da suka wuce, sai a ɗora don a tsorata mutane kar su zo gida Kirsimeti. Kuma wurinsu yanzu ya samu tsaro kuma suna da buƙatar 'yan uwansu su zo wannan Kirsimeti, amma saboda tsirarin da suke tunzura mutane su suke ɗora wa'annan suna ta propaganda. So sun gane wannan propaganda kuma an tsara yadda za a yi maganin propagandar, kuma sun tabbatar cewa shugaban ƙasa yana da niyya mai kyau ta kawo ƙarshen tashin hankalin da yake faruwa wajensu da kuma gwargwadon yi musu aiki a ɓangaren su.
To ku ya gamsuwar ku take game da wannan tattaunawa taku da su shugabannin al'umma na yankin kudu maso gabashin Najeriya?
Gaskiya an yi maganganu na gaskiya masu zurfi, an ɗau lokaci ana tattaunawa kuma an fahimci juna, kuma na tabbatar da cewa da gaske kowa yake kuma kowa abin ya ishe shi, saboda yawancinsu manya-manyan 'yan kasuwa ne.
Kuma wannan abubuwan da suke faruwa suna hana su kasuwansu da ci gaban yankinsu.
Ministan tsaron Najeriya Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar kenan. To har yanzu muna Najeriya, inda wani dattijo a arewacin ƙasar ya nuna damuwa kan yadda mahukunta a Najeriya ke ƙoƙarin hana al'umma faɗin albarkacin bakin su. Tsohon gwamnan jihar Kaduna a lokacin mulkin soja, Kanar Ɗangiwa Umar Mai Murabus, ya ce irin abin da ya faru da wata matashiya a jihar Sokoto wacce aka kama bayan fitar da wani bidiyo na sukar gwamnati abu ne da ya saɓawa ƙa'ida. A hirarsa da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko, Kanar Ɗangiwa Umar ɗin ya yi barazanar kai gwamnan Sokoto zuwa kotun hukunta manyan laifuka ta ICC idan har wani abu ya samu matashiyar.
Kowa da ya san irin bala'in da jama'a suke ciki yau na rashin tsaro da fatara, ba dai kamar nan arewa ta yamma. To abin da na lura da shi shine cewa kamar mutane ba su damu da abin da ke faruwa ba. Ina wannan magana cewa shugabanni, akwai wata yarinya da na ga ta fito tana nuna cewa gaskiya Sokoto mutane na cikin irin wannan bala'i na rashin tsaro. Allah ya taimaka aka samu irin wannan yarinyar da za ta fito ta yi magana ta nuna cewa ga abubuwan da ke damuwar jama'a, sai ka ji an ce wai yarinyar nan ana nan gwamnati Sokoto tana sa ana kama ta, ana dukanta, ana kiran mutane su ne mata ƙazafin cewa wai ita take haddasa fitina a cikin ƙasar Sokoto. To Sokoto mutane sun gane cewa waɗanda ke haddasa fitina ai su Bello Turji ne, su Dogo Gide, wannan bandits ɗin nan dai da masu kidnapping. To maimakon a ta san
To kamar kai yanzu me kake so ka ga an yi ma ita wannan matashiya?
abin da nake so, yana kira ga gwamnati Sokoto cewa ta rabu da wannan yarinya. Daular Usmaniya da ake cewa an shimfiɗa ta akan irin wannan gwagwarmaya da su Shehu Usman Dan Fodio suka yi. Yarinya ta fito ta ga mutanen suna fama da matsaloli irin wannan na kidnapping da banditry, ta sadaukar da ranta ta yi magana. Wannan magana ta yana yawa waɗannan 'yan bandits nan da kidnappers nan su kama ta. To maimakon bandits su kama ta yau, sai a ce gwamnati Sokoto za ta kama ta. Wallahi idan wani abu ya faru da yarinyar nan, wallahi tallahi sai mun kai su kotu duniya, ICC, hukunta manyan laifuka.
Wato kotun hukunta manyan laifuka ta duniya, wato ICC.
Ya kamata a gane cewa mutane suna cikin halin kaka da ke suna haƙuri. To an samu yarinyar da za ta fito ta yi magana don a gyara, sai a ce wai take haddasa fitina. Sannan kuma yanzu an fara wani wasan kwaikwayo, ana kiran mutane daga IDP camps, wai suna magana cewa yarinyar nan tana gaya musu cewa su je su ɓata kayan gwamnati. Kowa ya ga tana fitowa tana magana cewa don Allah don Annabi a kawo musu taimako. To maimakon a haska ma gwamnati Sokoto fitila ga irin wannan abubuwan da ke faruwa, to sai a ce yarinya take haddasa fitina. Su ake haddasa fitina? Yau shekara 10 mutanen Sokoto, mutanen Zamfara, mutanen Northwest da generally suna cikin wannan bala'i. An samu yarinya ta fito hazika tana magana, sannan a ce wai take laifi. To ina ba gwamnati Sokoto shawara da kuma duk wasu gwamnatoci na arewa da ke da niyyar su yi wannan abin da ake a Sokoto, cewa wallahi muna kallon abin da ke faruwa. In wani abu ya faru da yarinyar nan, wallahi wallahi ba za mu ƙyale gwamnati Sokoto ba. Abin ya ishi mutane.
Amma ka yi gwamna a lokacin mulkin soja, wataƙila za a ce kamar kana neman ka tunzura jama'a ne kai ma.
Malam Aliyu, bana tun ai shirun da muka yi duk yau shekara wajen 10 muna shiru. Ai muna kira ga jama'a cewa jama'a kada su yi wani abu na ɓata kayan gwamnati, kada su yi wani abu wanda zai keta doka.
Kamar kai ka gamsu da yadda gwamnoni musamman a yankin arewacin Najeriya ke mulkar jama'a?
Wallahi bayan da ba kuma ni na zauna na yi tunani cewa shin wai me ya amfanin ma gwamnati ga jama'a yau? Malam Aliyu, ka zo ka je makarantun ne ka ga yadda yara suke zaune a ƙasa. Amma ka ga yadda ake shiru, in ka tambaya yau ina gona yake, sai ka ji an ce a gona yana China, a ai gona yana Dubai. In yana Najeriya kuma ina gona? Ba wai duk su duka gonan nake cewa ba, amma sai a ce maka wai yana Abuja. To me amfanin mulkin wai? Yau mutane ba su iya zuwa gona, yunwa na kashe mutane, suna cikin halin kaka nake.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna a lokacin mulkin soja, Kanar Ɗangiwa Umar Mai Murabus kenan. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.